اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya raya mai kawo wannan rana ta Alhamis ko? Alhamis 17 ga watan Ramadan shekara 1441 da 42, wanda ya daidai da 29 ga watan hudun shekara 2021, inda muke haɗuwa a wannan masallaci na Salahuddin al-Ayyubi da yake nan cibiyar da da'awa ta Shahid Hassan al-Banna, Tsoho Kara Gusau, domin sauraron tare da karanta tare da sauraron karatun Alkur'ani mai girma da fassara shi daga bakin shugabanmu shehin malami Ashak Malam Aminu Aliyu Modiban Gusau, wanda yau sakamakon uzuri na tafiya da ya yi na aiki irin wannan na da'awa a babban birnin tarayya Abuja, ba zai samu dama gabatar da karatun ba. Ni a madadinsa zan karanta mana abin da ya sawwaka, kada ya zama cewa ba a samu abin da an kai a wannan muhalli ba. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo mana da shi lafiya, kuma Allah ya muna jagora a cikin karantawa daidai, ya ba mu ikon yin aiki. Ina jin malam ya ajiye a aya ta 7 ne ko?
Ta huɗu.
Aya ta 4.
Man kana yarju liqa Allah.
Man kana yarju liqa Allah fa inna ajala Allah la'at. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
ومن جاهد.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه، إن الله لغني عن العالمين.
Na'am. Alhamdulillah, wannan sura ta Suratul Ankabut, wadda a farkonta malam ya ajiye tafsir da yake yi, wannan uzuri na tafiya ya kama shi. In za mu tuna a cikin muƙaddimar wannan sura, ayoyinta na farko, ko in ce aya ta farko, ta yi magana akan imani da kuma jaraba masu imani domin tabbatar gaskiyar imaninsu. Wata ya zama Allah ya san imaninsu sani na zahiri, kamar yadda kafin wannan ya san imaninsu ilimi na baɗini. Kuma mu musulmi da za mu yi aiki tare da su, mu san abokan aiki na gaskiya, mu san waɗanda yake imaninsu na ƙarya ne. Hakanan kuma a kashi na biyu, wannan sura ta yi magana akan waɗanda suke aikata ayyukan asha kuma suna ganin cewa Allah ba zai kama su ba, inda Allah tabaraka wa ta'ala ya magana ahsabal lazina ya'maluna sayyi'at an yasbiquna, Allah ce sa'a ma yahkumu. Wannan tunani nasu bai yi kyau ba, yayi muni. Cir su yi tsammanin za su yi aikata abun asha kuma su iya tsira, Allah ba zai kama su ba. To bayan wannan sai Allah ya magana akan ɓangare na biyu, shine masu imani, wanda Allah yake cewa man kana yarju liqa Allahi, duk wanda yake tsoron haɗuwa da Ubangiji, fa inna ajalallahi la'ati, to ya sani ya tanadi ya shirin wannan ranar, domin wannan ranar da za su haɗu da Allah tabbas rana ce mai zuwa. Wa huwa sami'ul alim, Allah mai ji ne kuma Allah masani ne. Wannan ita ce ayar da malam ya yi bayani a kanta, kuma ƙarshenta ya ajiye sai lokaci ya yi. Inda za mu ci gaba, aya ta gaba wadda ni ce a ita ma ya karanta ta: wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna Allaha laganiyun anil alamin. Wanda ya yi jihadi, fa inna ma yujahidu li nafsi, to haƙiƙa yana yin jihadin nan ne domin kansa.
Tunda wannan aya maudu'in ta gaba ɗaya na magana akan yin aiki domin kawo gyara, domin ɗaukaka martabar addinin Musulunci. Shi yasa ya magana akan imani, ya magana akan jaraba masu imani a lokacin yin aiki. To ba wanda zai iya yin wannan aiki sai wanda ya samu tarbiyya ta hanyar gyara kansa, ta yadda shi da kai ne ya tsayu bisa ga aikata dokokin na Ubangiji. Wannan ɓangare ne Allah yake magana nan, ɓangaren mujahada, shine yadda mutum zai tarbiyyantar da kai ne, shi ya zama akan karan kai ne ya zama musulmi na gari wanda yake yin aiki bisa ga dokokin Ubangiji. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk wanda yayi wannan to yayi ne li nafsihi, domin kai ne. Kowane ɗan adam aiki ne in yayi, to aikin amfanin kai ne ba don Allah ba. Shi Allah kamar yadda ya faɗi a cikin wannan aya, inna Allah laganiyun anil alamin. Haƙiƙa tabbas Allah mawadaci ne akan talikai gaba ɗaya da dukkan ayyukansu. Wannan shine ma'anar wannan aya a jimlace. Malam mai tafsiri yake cewa wa qauluhu ta'ala, faɗar Allah maɗaukakin sarki da ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi, ai manfa'atu hadhihi al-ibadat a'idatun 'ala al-'abd nafsi. Amfanin wannan ibada ta mutum ya aiki domin ya tarbiyyantar da kai ne mai komawa ce ga shi bawa kai ne. Amma Allahu azza wa jalla fa huwa ganiyun an amali ibadihi ginan mutlaqan. Shi kan Allah mawadaci ne akan ayyukan bayu, wadata wadda take kammalalliya. Wa haza ma dalla alaihi qawluhu, wannan shine abin da fadar Allah ta yi nuni da ita cikon aya da ya ce inna Allaha laganiyun anil alami. Ai lalle Allah mawadaci ne akan talikai gaba ɗaya, al mala'ikatu wal insu wal jinnu wasa'irul makhluqat, da mala'iku da mutane da aljanu da dukkan halittu gaba ɗai. Iz kullu ma siwallahi ta'ala alamu, domin duk abin da ba Allah ba to yana cikin jam'in alam, wato yana cikin jam'in halitta. Mala ya ce wai juma'u ala awalim wa alimina, ana yin jam'in alam a ce awalim ko a ce alimina, kamar yadda Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamina, ai al'alamina ai halitta gaba ɗaya. To wannan dai tafsiri ne na lugga, cewa ita wannan lugga ta alam ana jam'in ta da alamina ko awalim. To dukkan su tun daga mala'iku da mutane na farko da na ƙarshe, kamar yadda zuwa cikin hadisin da yake a cikin Arba'una Nawawiya ko, inda duk za mu taru mu zama masu bin Allah kamar zuciyar mafin tsoron Allah ɗaya daga cikinmu, ba mu ƙara ma Allah komai a cikin mulkinsa ba. Wannan yana ƙara nuna mana irin faɗi da girman mulkin Allah da zamanai mawadaci ga dukkan halitta gaba ɗaya. Ibada ma idan bayu sun yi wadda ya ce su yi, to don amfanin bayu, su bayun don amfanin kansu ne, ba don wannan abin zai amfani Allah da komai ba. Allah ya cika, ya bunƙasa, ya wadata, bai buƙatar komi ga kowa. Idan ma kai ka bi Allah, to bin Allah amfanin shi ga kanka yake, ga kanka yake, ba don Allah ba. Haka nan a cikin hadisin ya ce in kuma duk za mu taru mu zama daidai da zuciyar mafi fajirci a cikinmu gaba ɗai, ba mu rage komi a cikin mulkinsa ba, sai kamar abin da allura za ta rage in an sata a cikin gulbi an cire. Akwai abin da allura za ta rage gulbi? To in akwai abin da za ta rage gulbi, ko dai a kofin ruwa an ka sa allura an ka cire, ai bata tsina na komai ba. To sai in akwai abin da ta rage gulbi, sannan ya zama cewa Allah ya samu na kaso a cikin mulkin sanadiyar rashin mai mashi da'a da biyayya. Kun ga wannan yana ƙara mana nuna mana girma da faɗin mulkin Allah, da kuma ƙara nuna mana mu idan mun yi ya zama muna yi ne domin Allah, domin mu samu sakamakon amfanin wannan aikin ga kanmu. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana a cikin wannan aya. Wallazina amanu wa amilus salihati.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka masu kyau, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, haƙiƙa za mu kankare masu miyagun ayyukansu, wala najziyannahum, kuma lalle za mu saka masu ahsana ma kanu ya'malu.
أحسن الذي كانوا يعملون.
Ahsana Ahsana allazi kanu ya'malu, mafi kyawun abin da sun kasance suna aikatawa.
الذي كانوا يعملون.
Mala ya ce haza wa'adu min Allah ta'ala, wannan alƙawali ne daga Allah madaukakin sarki, liman amana min ibadihi, ga duk wanda ya imani daga cikin bayunsa, wa zalika ala imanihi wa salihi amalihi fi'ilan wa tarka. Wannan kuwa daidai da imaninsa da kuma kyawawan ayyukansa na aikatawa da na bari. Kun san ayyuka kashi biyu ne: akwai abin da an ka ce ka yi, akwai abin da an ce ka bari. To yin aikin da bari dukansu sunansu ibada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, tun da dama ba komai ake ce ma ibada ba bayan bin umarni. Allah ya ce ka yi, ka yi. Allah ya ce ka bari, ka bari. Shi yasa da sallah da azumi da hajji da zakka sun ka zama ibada saboda Allah ya ce ai. Akwai lokacin da barin wasu ayyukan ma zai zama shine ibada, ayyukan na ibada. Sai a ga mace tana haida a ce ta bar azumi, a lokacin in ta yi azumi sabon Allah ta yi. A ce ta bar sallah, a lokacin in ta yi sallah sabon Allah ta yi, saboda abin da Allah ya ce ta yi shine kada ta yi sallah. To a lokacin rashin yin sallah gare ta shine ibada, rashin yin azumi shine ibada. To shine nan malam ya ce fi'ilan watarka, ita shi ayyukan kyawawa na aikatawa da na bari, bi annahu yukaffiru anhu sayyi'atihi allati amalaha qabla al-islam wa ba'dahu. Allah zai kankare mai miyagun ayyuka ne waɗanda ya aikata kahin ya shiga musulunci da bayan ma ya musulunta, duk wanda ya imani ya aiki na ƙwarai. Kun ga wannan wata bushara ce, duk da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana shi bai da buƙatar komi a cikin ibada mu, ba ta ƙara mai komi. To amma tattare da haka in mun yi, ga wata bushara cewa ga abin da zai mana in mun yi, ga amfanin da za mu samu, ba za mu tashi tutar babu ba, abin zai amfani mu. Wa ma'ana yukaffiruha anhum yugaddiha wa yasturuha wa lam yudalibuhum biha ka annahum la yaf'aluha. Ma'anar yukaffiru da Allah Tabaraka wa ta'ala ce lanukaffiranna anhum, to ayukaffiruha anhum yugaddiha wa yasturuha, shine zai lulluɓe ta, zai suturtar da ita wannan miyagun ayyukan da sun kai. Walam yudalibuhum biha, ba zai neme su ba, zai kama su da waɗannan ayyukan ba, ka annahum lam yaf'aluha, za su zama kamar ba su aikata waɗannan ayyukan ba. Wa qawluhu, fadar Allah da Allah madaukin sarki da ya ce wala najziyannahum ay ala a'malihim salihah, da ya ce za mu saka masu, ai ma'ana akan ayyukansu kyawawa da sun kai, a hasana ai bi ahsani amalin amaluhu, da mafi kyawun aikin da sun ka aikata, fatakunu a azamu ma takunu mudha'afa, sai ta zama mafi girman abin da za ta kasance shine a lullunka ta. Ya yi aiki kwara guda sai a lunka shi sau 10, daga 10 har zuwa 700, daga 700 har zuwa lunkin da ba iyaka, don ya ce ila al'afin kasira. Wa haza min takarrumihi ala ibadihi salihina, wannan yana daga cikin karamcinsa zuwa ga bayu salihai, liyajziya bil hasanati al'afiha mi'ati marratin, domin ya saka masu da kyawawan ayyukan da sun kai lunkuna ɗari, lunki ɗaruruwa. Wannan shine gaba ta farko na darussan wannan sura, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana akan imani da jarabawar da zai yi na masu imani.
Ya yi magana waɗanda suke aikata ayyuka marasa kyawu tare da ya masu alƙawalin cewa zai kama su, ba za su tsira ba. Sannan ya magana akan waɗanda suke tsoron gamuwa da Allah, su ne masu imani, da abubuwan da ya kamata su yi domin haɗuwa da wannan ranar da za su haɗu da Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Ya kuma yi magana cewa akwai yin mujahada domin kyautata rayuwa, domin ayyukan da za a yi na jihadi da gwagwarmaya domin kawo gyara. To bayan shi Malam Abubakar Aljazairi ya karanta waɗannan ayoyi guda bakwai, sai ya fitar muna da darussan da suke ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda bakwai. Na farko ya ce a cikin waɗannan ayoyi akwai bayanu sunnati annal imana yasduqu bil a'mali aw yakzib. Za mu fahimci a cikin waɗannan ayoyi cewa shi imani faɗarsa a baki to yana zama gaskiya ta hanyar ayyukan da mutum ya yi ko ya zama ƙarya. Shi yasa aya ta farko ta magana aya hasiban nasu an yi turaku an ya ƙulu amana wa hum la yuftanu. Aga sai mutum ya yi aiki, aiki shi zai nuna gaskiya abin da ya faɗa ko ƙaryatawa. Abu na biyu, bayanu imkani takalifi bima yashqu ala nafsi fi'luhu aw tarkihi walakin laysa bima la yudaku. Haka nan za mu fa'idantu da cewa shi takalifi, watan azama muminai ko azama bayu ayyuka, bima yashqu ala nafsi, da abunda yake da wahala akan rayuwa aikata shi ko bari ne, yana daga cikin takalifat da Allah ya dora bayu. Sai dai waɗannan takalifat ɗin laysa bima la yudaku, Allah bai dora su kuma daidai da yadda bawa bai iya ba. Duk abun da Allah ya ce a yi, komi girman wannan abun, Allah ya tabbatar bawa na iya yi ne, shi yasa a yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rayuwa sai abin da ya san tana iya yi. Abu na uku, tahdhirul mughtarrina min al-uqubati wa in ta'akharat zamanan ma fa innaha waqi'atu la mahala. Gargadi da kuma tsoratarwa ga waɗanda sun karudu wajen aikata ayyukan asha cewa akwai azaba, sakamako mara kyau na miyagun ayyukan da sun kai, ko da ko sun ga zamani ya jinkirta, duk yadda aka daɗe, lalle wannan lokacin zai zo babu makawa. Na huɗu, samaratul jihadi a'idatun alal mujahid nafsi, watan sakamako ko fa'idat mujahada to tana komawa ne akan shi mutum da ya yi aikin, ba zuwa ga Allah ba, kamar yadda muka ji ya zo a cikin aya din, wanda ya yi jihadi fa inna ma yujahidu ala nafsi. Falidha, saboda haka nan la yanbaghi an yamannaha ala Allah ta'ala, bai kamata mutum ya goranta ma Allah cewa ai yayi kaza yayi kaza, bi an ya kula fa'altu wa fa'altu, ya riƙa cewa ai yayi kaza yayi kaza. Don mi? Don ba don amfanin Allah wannan aikin yake ba, don amfanin kai ne. Abu na biyar na ƙarshe da za mu fa'idantu da shi a cikin waɗannan ayoyi, taqariru aqidatul ba'thi wal jaza'i. Za ƙara tabbatar da cewa lalle yin imani da akwai ranar tashin alƙiyama, akwai kuma sakamako, to wannan aƙida ce tabbatacciya, ba kamar yadda kafiran farko da na yanzu suke ƙoƙarin kore cewa in an mutu shikenan ba a tashi ba. Tunda Allah ya magana cewa ranar za ta zo, za a kama su, za a yi masu hisabi, kenan wannan ayoyi sun ƙara tabbatar da maganar ranar tashin alƙiyama da kuma sakamako da yakan zo a cikin wannan. Da zikirul wa'idi, tare da ambaton gargaɗi, lillazina amanu wa amilus salihati. To bi zikirul wa'adi, da tare da ambaton alƙawali, lillazina amanu wa amilus salihati. Allah ya ambaci alƙawali ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, bi takfiri sayyi'ati, cewa zai kankare musu zunubansu, wal jaza'il ahsani, da kuma ba su sakamako mafi kyau, wa hidayatun yawmal ba'asi, da kuma wa haza yatimmu yawmal ba'asi. Wannan kuma yana cika ne Wannan alƙawari ranar tashin alƙiyama. Wannan shine malam ya rufe mana da shi, kamar yadda za mu ga a tashi Ibn Kathir a cikin tafsiri ne ya yi ƙoƙarin kawo waɗannan bayanai tare da raba rukunan waɗannan ayoyi, cewa waɗannan su ne rukuni na farko a cikin wannan sura. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya huskantar da mu wani ɓangare na daban na maganar ita jarabawa, yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gwada imanin bayu a cikin wajen yin aiki na tabbatuwar shari'ar musulunci ko kuma na ɗabbaƙa shi dokokin shari'ar musulunci ko da akan karan mutum, cewa Allah yakan jaraba mutum hatta da iyalai ne, iyaye ko ɗaya ko wani abu da sauransu. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ce wa sainal insana biwalidayhi husna.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa wasainal insana biwalidayhi husna. Mun yi haka kuma mun yi wasici zuwa ga ɗan adam game da mahaifansa husna, watan na kyautatawa, cewa ya kyautata ma iyaye ne, ya masu biyayya, ya masu ɗa'a, ya saurare su, ya kuma gaya masu magana ta girmamawa. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Duk da umarni da Allah Tabaraka wa Ta'ala ba na ai masu da'a cikakka, ai masu biyayya, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya toge cewa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun, idan sun yi ja'in ja da kai wajen ka hada Allah da abun da baka da ilimi a kai ne, fala tudihuma, nan kan kada kai masu biyayya. Nan cewa ma laysa laka bihi ilmun yana nufin abun da ya saba ma shari'a. Yawwa, ba mabhumin shi na nuna cewa in abun da hake da ilimi ba ne ka sani, in sun ce ka yi ka yi ko da ya saba ma Allah ba, ba wannan mabhumi yake bada ba. A yana nufin duk abun da ya saba ma shari'a to laysa laka lahu ilmu. Abun da duk yayi daidai da shari'a to shi abun da yake kake da ilimi da shi. To idan suka yi ja in ja da kai akan kai abun da ya saba ma abun da ka sani a shari'a, nan kan falatu da yahuma, kada ka yi masu biyayya. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malu. Makomaku zuwa gare ni take, da kai da su mahaifan naka. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malu, sannan kuma zan ba ku labarin abin da kun ka kasance kuna aikatawa. Wallazina amanu wa amilus salihati, Allah sake maimaita alƙawali ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Allah ce lanudkhilannahum fi salihin, za mu shigar da su a cikin wurin mutanen kirki, ma'ana za mu shigar da su sakamakon ayyukansu wurin da mun ka shigar da mutanen kirki magabata. Waɗannan ayoyi, kamar yadda ya zuwa cikin Sahihu Muslim, ayoyi ne waɗanda dalilin saukarsu malamai suka ambata, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi na Sahihu Muslim, cewa Sa'ad bin Abi Waqas, wanda jiya malam ya kawo suna ne wajen magana wasiya, lokacin da ya karɓi musulunci, mahaifiya ta yi ana ce mata Hannatu bintu Abi Sufyan, ta nuna cewa lalle lalle ya bar musuluncin nan ya dawo ya koma ga abun da an ka sani, abun da ya saba, abun da an ka sani a addini, ya bar musulunci. Take cewa ba za ta ƙara cin abinci ba, ba ta ƙara shan abin sha, ba ta ƙara shiga inuwa sai ya ba addini ko kuma sai ta mutu. Na gani a Rijalu Hauli Rasul ma na Khalid Muhammad Khalid ya kawo shi da siyaƙi irin wannan, Ɗan sabaninsu shine shi wancan Sayyidina Umar ne ka ba da labarin shi Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da ya zaɓe shi zai tura shi a yaƙin Qadisiyya wanda an kai da Farisawa a lokacin, inda Sa'ad ya tafi cikin mayaka 4,000 ya tunkari rundunar mutum 100,000. Masu tarihi ma suna cewa fiye da 100,000. To daga cikin dalilan da Sayyidina Umar ya amfani da su waɗanda shi Khalid Muhammad Khalid ya kawo a cikin littafin Rijalu Haudar Rasul nashi, Umar ya yi nazarin irin ƙarfin imanin Khalid. Ya ce yana ɗan shekara 17 ya musulunta tun farko-farkon musulunci. Yana cikin waɗanda shi da kai ne yake cewa Sa'ad yana ganin kamar shi an na uku a cikin musulunta a duniya. To Umar yake cewa gashi matashi, mahaifiyata ta ɗauki irin wannan mataki wanda dukkanmu mun yanke ƙauna akan cewa Khalid na iya yin tsayuwa akan imani ne, wannan musiba bata dawo da shi baya ba. Sa'ad kai, Sa'ad na iya wannan na sa Sa'ad dole sai ya ba addini ne ba, saboda mahaifiyarka ta yi tsaye ta ce ba ci ba sha ba shiga inuwa, sai ka bar abin da kake yi ko kuma sai ta mutu. Ai kun ga wannan babbar jarabawa ce. Abinda shi Sa'ad ya haɗu da shi kenan game da mahaifiyarsa. Sai na Umar ya ce aka kwana ɗaya bata ci ba bata sha ba, tana kwana da yunwa, bata kuma zauna ba tana tsaye. Aka kwana biyu ba ci ba sha ba zama. Aka kwana uku ta kai kwance ba ta iya komi, bata san inda take ba. Umar ya ce wasu daga cikin 'yan uwan Sa'ad suka gayyato shi cewa ya zo don Allah ya ga halin da take ciki. Suna tsammanin in ya gani wannan abin ya sa ya karaya ya canza matakin da ya ɗauka. Sa'ad da ya zo ya kara kunne ne gare ta bayan ya ga halin da take ciki, ya ce ya ke umma, kin sani ina ƙaunaki kuma ina tsananin so, ina tsananin biyayya zuwa gare ki, amma wannan ƙauna da soyayya da biyayya ba za ta sa in bar manzon Allah ba, in bar addini na ba, in bi ki. Don haka in kin ga dama ki ci abinci, in kin ga dama ki sha abin sha, in kuma kin ga dama ki ci gaba da zama haka nan. Ya ce wallahi in kina da rayuwa ta kai 100 ta hita ɗaya bayan ɗaya har su ƙare ba zan ba abin da nake yi ba.
Allahu akbar.
Ai sai ta dawo zaune ta ce a kawo abinci.
Allah.
Kuma ta ce lalle wannan kalamai da Sa'adu ya faɗa mata da irin wannan matsayi da ya ɗauka, dole abin da yake yi gaskiya ne.
Na'am.
Don haka wasu malaman tarihi sun kace daga wannan lokacin ta ce a bata kalmar shahada ita.
Allahu akbar.
Kun ga ashe wannan na ɗaya daga cikin manyan jarabawoyi da mutum kan iya haɗuwa da su a cikin ina, a cikin harkar gwagwarmayar yi ma addinin Allah aiki. Kuma idan wannan ta faru, shine nan Allah ya karantar da mu cewa uwaye suna da haƙƙi, babban haƙƙi na a yi masu biyayya, a yi masu ɗa'a. Ibn Kathir yake cewa abin da ya sa uwaye suke da girman wannan haƙƙi saboda su ne sanadin zuwanka duniya. Su ne sanadin zuwanka duniya. In baka san abin da sun kai ma wannan lokacin ba, yanzu ka diba ka ga yadda ake fama da yara a gabanka. Tun yaro yana cikin cikin uwa tai, je irin yadda uwa take fama da shan wahala. Ni na san wata ƙaunar manan ba da daɗewa ba ta haihu, lokacin da cikin nata ya tsoho cewa ta yi don Allah mijinta ya bata dama ta zo ta ƙara neman uwarta ta ƙare mata gafara. Ashe haka ta ji. Wata a wannan lokacin ta ɗana, ta ji halin da take ciki, ta ce kai mama ta yi aiki, mama ta yi aiki. To ku diba bayan an haihu yadda za a ci gaba da wahala da mutum, kamar yadda wata aya irin wannan da mun ka karanta da Allah ta'ala ke cewa wa sainal insana biwalidayhi husna hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amai an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tudihuma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa.
على وهن وحمله ولوالديه فلا تطع.
Kun ga a cikin wannan ayan ma sai da Allah ya magana ɗaukar ciki da kuma maganar reno da ya ce an yi aƙalla an sha wahalar kafi amina a cikin shekara 2, wanda a cikin waɗannan shekararu komi ba ka yi makanka.
In ka ji kashi ko hitsari cikin wando haki, in an ka kwance ma, an ka wanke ma, an ka gada ma ka yi kuka, kuma a koma ana lallashinka, a baka sutura, a baka abinci. Bayan ka isa makaranta kuma a ɗauki komi na matsalolin makarantarka a biya ma school fees. Ji yanzu yadda hake gani, in ka je wurin mawadaci an tambaye ka school fees, abin sun gagara, wani ya taimaka ma ya baka yan kuɗin da zaka biya, aka cewa da shi har abada. To ji uwaye su yadda sun kai shi taimaka ya ila wannan sau guda, amma uwayen ka duk sun waɗannan. Duka bayan an tunatar da kai wannan matsayi da uwaye suke da shi da haƙƙin da suke da shi na ka girmama su, ka martaba su, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka yi masu sutura, musamman in sun rasa, wajibi ne wannan. Idan ba su rasa ba, yana daga cikin kyautatawa da mutunta. Kuma ai bai kamata ba yanzu kai a ce ɗa na kirki kana jiran wai sai uwayenka sun kasa sannan kai masu.
Gaskiya.
Daidai ne? Baka kyauta ba. To bayan duk kayi waɗannan da duk wannan girma da suke da shi, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce amma fa in an zo wajen haƙƙin Allah na ɗa'a da biyayya, to na wurin kan Allah ya fi su. Allah ya fi su haƙƙi, ya fi su girma, ya fi su matsayi. In sun ce a yi abin da ya saba ma Allah, ba abin su. In sun ce a bar abin da Allah ya ce a yi, ba a yi masu ɗa'a, ba a yi masu biyayya wannan wurin. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Nan kan ka kai masu biyayya. A waccan aya da muke karanta ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kai dai ka zauna da su duniya abin da shari'a ta ce. Ilayyal masir, da kai da su duk makoma kori na take, da kai da su duk makoma kori na take. To wannan yana nuna irin haƙƙi da girma da uwaye suke da shi, kuma yana nuna babbar jarabawa ce idan Allah ya jarabci bawa da wannan gefe. Kuma idan ta faru, Allah ya gaya mana yadda za mu yi. Kuma wannan kisa ta Sa'adu, Sa'ad ya koyar da mu yaya ake yi. Sakamakon wannan abin da ya Allah ya saukar da waɗannan ayoyi don ya tabbatar da cewa matsayin da Sa'adu ya ɗauka daidai ne, haka ake yi. Babu wani mutum da yake da wani matsayi da muƙami da girman da ya isa ya ce a yi abin da ya saba ma Allah a yi, ko ya ce a bar abin da Allah ya ce a bari, ko ya ce a bar abin da Allah ya ce a yi, a yi masa da'a. Kun ga wannan yana ƙara kore muna da'awar da wasu suke yi yanzu, cewa wai in shugaba dai shugaba ne, to duk abin da ya ce a yi wajibi ne a yi masa da'a. Waɗannan ayoyin sun ƙaryata wannan da'awa. In dai har za a ce mahaifiyarka da ta haife ka kuma ta kai matsayin da ta ɗauki matakin sai dai ta mutu in baka yi abin da ta ce ba, amma Allah ya saukar da ayoyi ya ce kada ka yi, to ba ko wani taliki a duniya da zai zo ya ce maka ka yi abu kuma abun nan ya saba ma Allah wai ka yi saboda yana shugaba, ko ka bar abu kuma ka bari wai saboda yana shugaba. Malaman yanzu da suke wannan da'awa da sunan wai kuma da'awa ce ta sunna, wannan ayoyi sun nuna ƙaryan maganarsu. Babu wani wanda yake da wannan haƙƙin. Tun a nan ƙasa ƙasa Malam Abdurrahman mai Ahadar yana cewa, ya kawo hadisi sharif da yake cewa la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, babu da'a ga dukkan halitta. Shi yasa kawo shi ma nakira, an nakiratu tufidul umum, nakira tana fa'idantar da watan game komi da komi. Babu wani ɗan adam a duniya, babu wani halitta a duniya, ko mutum ko aljan, da za a bi shi a bar Allah, a bi umarni ne, a bi umarnin Allah. Kun ga wani da zai ce saboda shugabanni ne na ce a yi sai a yi, amma wa in ba shugabanni ba ne ya ce ba za a yi ba. Kun ga wannan ai kuskure. Kuma wannan abin sai kaga kamar tatsuniya ce. Ni nan ta taɓa faruwa gare ni da wani daga cikin masu wannan da'awa ɗin a wannan garin na Gusau. An haɗa mu mu yi aiki da shi, kuma aiki wana makarantar hadda Alƙur'ani mai girma. Ya ce ai shi bai yin aiki da 'yan bida'a. Wanda ya haɗa mu aiki ya ce so a 'yan bida'a ciki, ya ce saboda akwai 'yan ɗariƙa ciki, akwai 'yan ikhwan. So a 'yan ɗariƙa ya lissafa, daga cikin waɗanda ya lissafa 'yan ɗariƙa akwai Malam Hadi Suleiman. So a 'yan ikhwan ya ce akwai Aminu Ɗan Jibga, akwai Malam Ahmad bin Umar Kanoma.
Saboda haka shi bai aiki da 'yan bid'a. A cikin wannan shekarar sai gwamnatin jihar Zamfara ta yi hosting musabaka, national musabaka da ake ta Ƙur'ani mai girma. Kun ga wancan karatu Alƙur'ani ne ko? Wannan shi ma karatu Alƙur'ani ne. Allah da iko ne sai da ni da shi da duk waɗannan mun ka shigo cikin list ɗin da gwamnati ta yi kwamiti, ta ce mu zo 'yan kwamiti ne na bukin ruhe wannan musabaka. Kuma malam alagaha ta malam ɗin ya zo muka ci gaba da aiki tare. Kun ga a can ya ce bai aiki da 'yan bida'a, amma a nan yana aiki da 'yan bida'a. Can saboda ba gwamna ne sa a yi ba, duk da yake shi ma gwamna ne, sai dai tsohon gwamna, tun da ya sauka yanzu bai isa ya sa a yi ba. Shi kuma ga gwamna ne yanzu mai ci. Kuma Allah cikin kaddarawa ta yi, wannan babban kwamiti sai an kai wani sub-committee na invitation committee, kuma sai mun ka ƙara haɗuwa a cikin wannan kwamiti ɗin, muna membobi. Ba ma kawai ni ina memba ba, ni a vice chairman a kwamiti ɗin, wanda a chairman shine sakataren gwamnati na wannan lokacin, Farfesa Abdullahi Shinkafi. Da yake ayyuka na mai yawa, ni an mataimaki ne, mahi yawan ma meeting da ake ni nake kira. In na tuna waccan magana da malam ya yi, yanzu in na kalle sai in ce malam a buɗe mana da addu'a in za a fara, ko kuma in an gama in ce malam a ruhe mana da addu'a, kuma wallahi ya ɗaga hannu ya ce a kawo salati. Kun ga jama'a, wannan ba daidai ba ne. In dai wannan aiki ka haɗu da ɗan bid'a ko wanda ka bid'anta ka ce ɗan bid'a ne, laifi ne, to bai kamata ko kowa ya sa ka yi wannan laifin ka yi ba. Wannan aya shi take karantar da mu. Ba ka da wani dalili da za ka ce wai in shugabanni na ce a yi aikin sabo sai a yi. In ya ne ƙafafu da hannuwa. Duk sauran annabawa ba haka ba ne, har zuwa ga annabin annabawa, shugaban shugabanni, manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba saba ta ne da shugabanni ba ta sa aka ɗauka mai duk matakin da muka ji a farkon ayan nan malam ya muna bayani ba, wanda har abun ya yi resulting da dole ya bar ƙasar, dole ya bar Makka ya koma Madina. Eh? Inda duk abin da sun ka ce su yi suna yi, ana samun wannan matsalar tsakaninsu. Saboda haka ba daidai ba ne. In ka ce duk waɗannan annabawa ne, dibi Shehu mujaddadinmu, karramallahu wajahu, tagammadahu Allahu bi rahmatihi. Mu ji abin da ya faru da shi. Ka karanta Tazyinul Waraqat na Abdullahi Gwandu, ko ma littafin nan na Malam Muhammadu Isa Talatan Mafara, Daular Usmaniya, irin yadda Shehu Dan Fodiyo ya yi fama da shugabannin lokacinsu, su sarakunan Gobir da an kai har guda huɗu tare da shi lokacin, wanda ya jawo shi ma dole sai da ya hijira bar ƙasa ta. Cikin sarakunan Gobir, Yunfa har bindiga ya ɗauko ya halbe shi don ya kashe shi. Saboda haka nan waɗannan ayoyi, kamar yadda muka ji, suna ƙaryata irin wannan da'awa. Kada wani ya zo ya maka dore du ya raba ka da tafarkin gaskiya, ce ma wai wannan abin da ya ka faɗa ma wai shi a sunna, sunna, sunna. Amma kuma ya ce wai in an sa ka ka yi abin da ya saba ma Allah ka yi, wai in shugaba ne ya ce a yi. Sai in wanda ba shugaba ba ya ce ka yi sannan ba za ka yi ba, wannan ba gaskiya ba ne. To malam ya fassara mana waɗannan ayoyi, ya ce hazihil ayatu nazala fi sha'ani Sa'ad ibn Abi Waqqas. Waɗannan ayoyi sun sauka akan sha'anin Sa'ad bin Abi Waqqas lamma aslama, lokacin da ya musulunta. Qalat lahu ummuhu Hamnatu bintu Abi Sufyan. Mahaifiyar shi Hamna da ya Abu Sufyan ta ce mashi, ma hadha din, wani irin addini ne allazi ahadasta, wanda ka kirkira yanzu kuma? Wallahi la akulu wala ashrabu hatta tarji'a ila ma kunta alaihi. Na rantse da Allah ban ƙara cin abinci, ban ƙara shan abin sha har sai ka bar wannan abin da ka ɗaukan makanka, sai ka koma ila ma kunta alaihi, akan abin da can da kake kai ne, au amuta, ko kuma hatta amuta, sai na mutu. Fato ayyara bi zalika abada dahari, a riƙa aibata ka da wannan kalma har abada. Yuqalu, a rinka ce ma ya qatila ummuhu, ya wanda ya kashe uwa tai. Dama ashe wai su Larabawa a cikin al'adarsu tun kafin zuwan musulunci, idan ɗa Ya saba ma uwaye ne, daga cikin abin da uwaye kai mai su tozarta shi, ko kuma wannan abin ya sa ya gyara abin da ya kai, shine uba ne ko uwa ta yi a ganta rana, ko wuce ga ta nan tsaye cikin rana a ce mi, sai ta riƙa cewa, ta riƙa faɗin abin da kai mata. Kowa ya gama ganin ta rana sai a ce ka, amma dai wani bai kyauta ba. Ko labarin ka ɗauko, an ka ɗauko a ce wanda nan kowa gama ganin uba ne rana saboda mugun hali ne. To wannan dama ashe al'ada su ce, shi yasa ita ma Hamnatu din ta ɗaukar masa da irin wannan mataki. To sai ta ce ita har ma sai ta mutu don a rinka ce mai wanda ya kashe uwa ta ta mutu saboda bakin ciki ne. Don haka nan ba ta shiga inuwa, ba ta cin abinci. Summa innaha makasad yawman wa laylatan, ta zauna haka yini ɗaya da kwana ɗaya, lam ta'kul wa lam tashrab wa lam tastazil, ba ci ba sha ba shiga inuwa. Fa asbahat wa qad jahadat, ta waye gari ta wahala, ta shiga cikin rauni. Kudi ba da yanzu ai lissafi ba cewa an kai azumin mu awa 14 ne ko? To ita awa 24 ta yi ba ci ba sha, ai dole jiki zai rauni. Yanzu jiyar da kaka jin naka cikin awa 14, da an kawo irin yanzu da la'asar sai ga duk jiki yayi la'asar. Don haka ko da aka waye gari ta yi rauni. Summa makasat yawman akhara wa laylatan, sannan ta ƙara zaunawa haka nan wani dare da yini. Lam ta'kul wa lam tashrab, ba ci ba sha. Faja'a sa'adun ilaiha wa qala, Sa'adu ya isko ta a yini na uku, ya ce mata ya umma, law kanat laki mi'ata nafsin fa kharajat nafsan nafsan ma taraktu dini. Ya ke umma, wallahi da a ce kina da rayuwa sun kai 100 suka riƙa hita ɗaya bayan ɗaya, wallahi ba zan bar addini na ba, ba zan bar addini na ba. Fakuli in shi'iti wa in shi'iti fala ta'kuli. Ci abinci in kin ga dama, kuma kake ci wannan dama ke ci, ba wanda zai ce dole sai kin ci abinci. Falamma aisat minhu, lokacin da ta yanke ƙauna daga samun wannan buƙata daga Sa'ad, aslamat wa akalat wa sharibat fa anzalallahu hadhihi al-aya. Sai ta musulunta, ta ci abinci, ta sha abin sha, ta shiga inuwa. Sai Allah ya saukar da wannan aya cewa wasainal insana biwalidayhi husna. Mun yi wasiya ga dan adam game da mahaifa ne cewa ya kyautata musu. Ai ahidina ilaihi biwasitatir rusuli isa'an za hasan. Mun yi wasiya zuwa ga dan adam ta wasiɗan manzo cewa lalle ya kyautata ma mahaifa ne. Wa huwa birruhuma bi da'atihima, shine yi masu da'a, yi masu biyayya ta hanyar yi masu da'a fil ma'rufi, a cikin abin da ya daidai da shari'a. Wa tarki azahuma, kuma lalle dan adam ya nisanci cutata ma mahaifa ne walau kalla, komi ƙarancin cutawa. Shi yasa a wasu ayoyi Allah ta'ala ce wala taqul lahumu uffin, ko da kalmar tir kada ka faɗa ma mahaifanka. Kun san in suka kai wani lokaci suka tsufa sai su koma kamar 'yan yara. To kai ka tuna lokacin kai ma kai haka ne. Duk yaran taka kada hake yi sai a yi ƙoƙarin dukowa a zama daidai da kai don a yi a daɗaɗa maka rai. To kai kada ka rena so ka riƙa cewa don Allah a hita batu ne, wannan magana tsufa ce kuma yana ji, bai kamata ba. Komi ƙarancin cutatarwa kada ka yi zuwa gare su. Wa isalil khairi bihima, kuma ka sadar da alkhairi zuwa gare su min kulli ma huwa khairun qaulan kana aw fi'la, na magana ne ko na aiki, duk abin da ake ce ma alkhairi. In magana ce kai magana da su ta kyautatawa, in aiki ne duk abin da suke da buƙata da shi ka tabbata kayi musu, kan ma ka jira sai sun ce ba ni da abincin su ne, suturar su ne. Yanzu yadda sallar nan ta matso, wani sai ya yi ko waɗanne irin tufafi makai ne mai iyali ne, amma ya manta da mahaifa. Ko ma in ya tashi yi musu sai ya je a dibi sai wadda duk a ƙasa gaba ɗai a yanka musu. Lokacin kai ku sadda kana hannunsu, ba ma wai su yi maka ɗunki kawai ba, a sai ɗunkin da aka yayi lokacin, saboda kada ka shiga cikin tsara a yi ma dariya, sai sun dibi irin ɗunkin da shi ake yayi sannan su yi maka. To kada mu mance da wannan haƙƙi da suke da su, sadar da alkhairi ta hanyar yi masu kowane irin aiki na kyautatawa ba tare da Mun takaita ba. Wa qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukin sarki da ya ce wa in jahadaka, in sun yi jayayya da kai, ai bazala juhudahuma, sun yi kowane irin ƙoƙari nasu, fi hamlika ala an tushrika bi shay'a, akan su dora ka ka hada ni ka yi shirka da ni da wani abu mina shirki na shirka, au shuraka'in ko wasu abubuwan tarayya, fala tudihuma, nan kan kakkai musu da'a. Kama fa'ala Sa'ad ibn Abi Waqas, kama yadda kaga yanzu Sa'ad bin Abi Waqas ya aikata, kakkabi su a cikin yin shirka, kamar yadda Sa'ad ya aikata ma'a walidatihi, tare da mahaifiyar shi, fi adami da'atiha, a cikin kin yi mata da'a a lokacin da ta nemi sai ya ba addini. Wa qauluhu, cewar da Allah ta'ala yayi da yayi ilayya marji'ukum, da kai da su duk makomako gare ni take, auladan wa walidaini, da ɗaya da mahaifa gaba ɗaya duk wurin Allah za a koma. Allah shine na gaba ɗaya. Saboda haka nan in an ka zo inda haƙƙi ya kai an taɓa haƙƙin Allah, to nan kan magana ta girma, ba za a bar haƙƙin, ba za a bar abin da Allah ya ce a yi ba, a koma a bi abin da uwaye sun ka ce. Kamar yadda muka ce kuma ba za a bar abin da Allah ya ce ba, a bi abin da wani ya ce, komi girma ne, komi mukami ne, kowane irin matsayi gare shi. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah ya ce kuma zan ba ku labarin abin da kun kasance kuna aikatawa, wa ajzikum bihi, in saka muku da sakamakon abin da kun ka aikata. Faliza, saboda dalilin haka nan, qaddimu da'ati ala da'atil walidaini, ku sa yin biyayya ta gaba akan biyayya ga uwaye. In ga abin da Allah ya ce, ga abin da uwaye sun ka ce, to ya kamata su ma uwaye su sani cewa ba su kai girman Allah ba. Yawwa, ana faɗin wannan magana ne don su ma uwaye kasu ga an masu laifi ko an masu tsaurin kai. Gaskiya ce an kabi nan, ba su da haƙƙi da za a yi masu biyayya a ba abin da Allah ya ce. Ai su ma sun san ba su kai girman Allah ba, Allah yana gabansu. Saboda haka lokacin da Allah ya ce ga abin da za a yi, to uwaye ba su isa su ce kada a yi wannan ba, a yi kaza. Haka nan ba wani shugaba da zai ce kada a yi wannan, ga abin da za a yi, kuma a yi mashi da'a a ce wannan abin addini ne. Fa inni, Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ana allazi uhasibukum, ni ne wanda zan yi maku hisabi, wa ujzikum bi amalikum, kuma in saka maku da ayyukanku, antum wa iyahu, da ku da su iyayen naku, ala haddin sawa'i, akan matsayi daidai wa daida, wani bai wani ba. A ranar nan zan tsaye da ku gaban kowa da kowa in maku hisabi, wani bai wani ba. Saboda haka in an zo ga maganar bin Allah da ya mashi da'a, Allah gaba yake da kowa, ba wanda za a saurara a wannan lokacin, ba wanda za a duka mawa, komi matsayi ne, Allah a gaba. Amma lokacin da iyaye suka umarce ka kai da ga abin da bai saba ma Allah ba, kai kuma ba ka da zaɓi wannan lokacin, bayan dole ka aikata wannan aiki. Idan ka saba masu, Allah ka saba mawa. Idan ba kai musu biyayya ga abun da bai saba ma Allah ba, to da Allah kake faɗa, Allah ka saba ma. Allah da kai ne ya ce kana neman faɗa da ni ne in fito. Lokacin da mutum ya ƙi bin iyaye, za ka ga duk inda Allah ya magana ɗa'a sai ya gwama ɗa'a ta yi da mahaifa. Ko sai na insani bi walidayhi ihsana a nan gun. A wani wuri Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ne adi'ullaha, ba nan ba, ko sai na insana bi walidayhi ihsana, ba wannan aya ba.
وصل الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها.
Wa qala rabbuka, ita nake so in kawo, Allah ta abudu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsana.
ألا تعبد وبالوالدين إحسانا.
Allah ya hukunta ga abota ma kowa sai shi, amma sai Allah ya ce su ko iyaye a kyautata musu. Duk lokacin da Allah ya magana tauhidi abota mai shi kaɗai, sai ya kawo magana iyaye don ya gwada mana girma da matsayi da uwaye suke da shi wajen yi masu da'a da yi masu biyayya. Sai aya ta gaba, babu lokaci.
Karanta.
To aya ta gaba Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallazina amanu wa amilus salihati, Waɗanda sun kai aiki, waɗanda suka yi imani billahi wa rasulihi, suka yi imani da Allah da manzonsa, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai, allati hiya al-ibadati allati ta'abbada Allah ta'ala biha ibadahu almu'minina, wadda Allah ya bautar da bayunsa mu'minnai da ita, fa shara'aha lahum, ya shar'anta ta gare su, wa bayyana ha rasuluhu sallallahu alaihi wasallama, kuma manzansa ya masu bayanin waɗannan dokoki, ka zikiri wa qira'atil qur'ani was salati was siyami was sadaqati wal jihadi wal Hajj wa ma ila zalika. Ha'ula'i allazina jama'u bainal imani al haqqi wal amali salih al khali min ash-shirki war riya'i, yaqsimu Allah ta'ala annahu yudkhiluhum fi madkhali salihina wa humul anbiya'i wal awliya'i fil jannati daris salam.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka yi haka, Allah zai shigar da su a cikin bayansa na ƙwarai, watan zai tara su tare da su a cikin aljanna madaukakiya. Kuma la'akari da lokaci, nan za mu aje. Idan Allah ta'ala kai mu rai mako mai zuwa, sai mu tashi daga mun da mun ka aje. Muna fatar abubuwan da muka karanta daidai, Allah ba mu lada, ya ba mu ikon aiki. In Allah kai mu rai gobe.
To, amin. Amin, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Aminu Abubakar ɗan Jibga kenan. A kuma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, malamai, 'yan da'awa na wannan ɓangare, wanda ya gabatar da wannan tafsir wanda ya wakilci Malam Aminu Aliyu Modiban Gusau. Allah ya saka ma malam da alkhairi.
Amin.
A jama'a, dalilin da ya sa muka ɗan dakata shine akwai gagarumin muhimman sanarwoyi. Bari mu fara da ta a masarautar Gusau a ƙarƙashin jagorancin a mai martaba a Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masarautar mai martaba Sarkin Katsinan Gusau bisa jagorancin a Sarkin Katsinan Gusau Dr. Ibrahim Bello ta umarce ni da in sanar da kai cewa, ko kuma a sanar da al'ummar musulmi cewa ana buƙatar a yi addu'a ta samun zaman lafiya, musamman ta yawan hare-hare da ake fama da shi daga 'yan ta'adda nan da can, musamman a wannan lokuta. Masarautar ta umarci musulmi da su dage da yawaita addu'o'i na Allah ya shirya masu gudanar da wannan hare-hare in masu shirya ne, in kuma ba su da rabon shirya, Allah ya ɗau matakin gaggawa kansu. Haka ma masarautar ta umarci matasa da ke ƙarƙashin masarautar Gusau su ji tsoron Allah, su riƙa sanin abin da ya kamata su aikata na jin tsoron Allah wanda kuma zai taimaki al'ummar su da su. A sanarwa daga babban sakataren masarautar Gusau a Samba E Sambo Ciroman Waunaka, da fatan Allah ya ba da ikon a bin kiyayewa da wannan kira. Sai kuma gayyata ta musamman a madadin Jama'atul Tajdidul Islami reshen karamar hukumar mulki ta Gusau, muna matuƙar farin cikin gayyatar al'ummar musulmi zuwa wajen gagarumin muhadara ta ranar Badar ta wannan shekara da wannan ƙungiya ta saba shiryawa a duk shekara ta Allah. Taken wannan muhadara ta wannan shekara ita ce ranar Badar da fatahu Makka, darussa da ababen da musulmai suka koya, wanda Malam Aminu Aliyu Modiban Gusau zai gabatar a ta'aliki daga a shahararren malamin addinin musuluncin jihar Zamfara, Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma, da kuma Sheikh Mansur Muhammad a Sheikh Mansur Ahmad Makaranta, da Sheikh Mustapha Ibrahim Sahihi, da kuma Injiniya Sanusi Muhammad Kwatarkwashi, da Malam Sani Abubakar Gusau. Yan uwa musulmi, za a gabatar da wannan gagarumar muhadara ranar Lahadi 20 ga watan Ramadan shekara ta 1422 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da a ranar 2 ga watan Mayu shekara ta 2021 a harabar masallacin Juma'a na a Salahuddin Ayubi da ke tsohuwar Kara Gusau, lokaci da misalin ƙarfe 10 na safe. Allah ya ba da ikon halarta, amin. A sanarwa daga Malam Abubakar Usman, Shugaban sashen da'awa na wannan masallaci. Za mu sake mai da abun magana ga malam domin a rufe shi wannan tafsir na wannan rana mai albarka. Kuma kada a manta, har wala yau dai wannan tafsir na zo maku a gidan talabishin na intanet da ke aiki da yanar gizo na yanar gizo wanda ake gabatarwa. Jiya na faɗa cewa akwai duk mai buƙatar shi zai same shi a wannan tasha. Yanzu ma haka akwai waɗanda ke gudanar da wannan abin nan, kamar yadda aka rubuto cewa akwai tashar to afwan, a gafarce ni saboda bai babu lokaci. Gobe insha Allah za mu karanta waɗannan tashoshi. Ga lokaci yayi, a malam zai gabatar da addu'a.
To alhamdulillah, kafin addu'a, wannan takarda da mai martaba ya rubuto tana da matuƙar muhimmanci. Yan uwa musulmi, duk lokacin da muke buɗin baki ko muke yin soro a cikin gidaddajinmu, kada mu manta yan uwanmu yanzu wasu suna sansanin yan gudun hijira. Wanda duk ya je nan tsunami satin nan zai ga irin yadda mutane sun baro garuruwansu, irin nan wajen rijiya da yankunan nan na wanki, duk mutane sun taso. Haka in ka je wajen Zurmi ɗin nan da wajen Birnin Magaji da wajen Anka, Magami, Ɗan Sadau, abubuwan da ya ga sunan. Yan uwa musulmi, sai mu ci gaba da addu'a. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sauke muna wannan musiba da wannan jarabawa. Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ɗauke mana tsawon wannan jarabawa, ya kawo mana zaman lafiya, ya hayu ya mu don alfarma wannan wata. Haka wannan sanarwa da an ka yi, yau ne ranar da aka yi yaƙin Badar. Ina nuhin irin wannan rana yau 17 ga wata. La'akari da cewa an zaɓi rana ta musamman domin gabatar da wannan muhadara, shi yasa ban yi wata magana game da ita ba. Ko muna fatar yan uwa in mun dibi irin malaman da aka tsakalo domin yin wannan mu ba da lokaci. Kuma da aka ce za a yi maganar ranar Fatahu Makka, ranar da za a yi taron ranar aka yi Fatahu Makka, ranar 20 ga wata. Muna fatar Allah ya ba da ikon halarta, ya taimaki malamanmu wajen gabatar da wannan abubuwan da muka karanta daidai. Allah ya ba mu lada, Allah ya ba mu ikon yin aiki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.